Hello and welcome to Danwasa Movies Sokoto. This is the news in brief. Ramadan Kareem. Senator Wamakko hosts Iftar gathering, receives Danwasa Movie MD at his residence in Gawon Nama area, Sokoto. Senator Aliyu Wamakko's residence bustled with activity on Thursday evening as prominent figures from Sokoto gathered to break their Ramadan fast. The event saw the senator hosting over 5,000 Muslims for Iftar. Kabiru Maidamma Danwasa, managing director of Danwasa Movies Sokoto, was among the distinguished guests. He expressed his gratitude to Senator Wamakko for his unwavering support and also towards the company's growth. He also appreciated the senator for the support he and his staff have been receiving through Alhaji Abba Shehu Tambuwal, whom he recognized as a great mentor that has been playing a significant role in the company's growth. Notably, Danwasa commended the senator's long-standing tradition of sponsoring iftar for thousands throughout Ramadan. While speaking to our reporter Zayanu Haliru Kilisa, the Deputy Director, Junior Secondary School Subeb Kabiru Bello Danyaya, who revealed that not only do the people break their fast with the senator, but each guest receives a cash token upon leaving, highlighting the senator's exceptional generosity. Danyaya lauded the senator's commitment to the charitable act, which he maintained for years. The gathering boasted a diverse range of attendees, including Abdullahi Shehu, a national team footballer, the secretary to the state government, Bello Sifawa, Honorable Nasir Italy, youth leader APC, Malam Bashir Gidan Kanawa, press secretary to the state government, Abubakar Bawa, GM Alu TV, Bashir Abubakar Sarkin Hausawa, Alhaji Abdullahi Steam, lead artist APC Songs, Nafi'u Dr. Kalanzir, APC Drama Lead, PA to Senator Aliyu Magatakarda Wamakko, Umar Dunguza, Deputy Director, Junior Secondary School Subeb, Kabiru Bello Danyaya, and many other dignitaries. Senator Wamakko, in response, expressed his thankfulness to Allah for the privilege to witness Ramadan. He offered prayers seeking Allah's acceptance of the fast, blessings for the state administration and its affairs, forgiveness of shortcomings, and safe return home for all the attendees. He extended his thanks to the managing director, businessmen, government officials present, and everyone who participated in the iftar. That ends the news in brief. My name is Ruth Manu from Danwasa Movies Sokoto. Sanata Wamakko ya shirya taron buɗe baki inda ya karɓi bakoncin MD Ɗan Wasa Movies Sokoto a gidansa da ke unguwar Gawon Nama, Sokoto. Gidan Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko ya cika da al'umma a yammacin Alhamis yayin da wasu manyan mutane daga Sokoto suka hallara domin buɗe bakin azumin watan Ramadan. A taron dai, sanatan ya karɓi bakoncin musulmai sama da 5,000 domin buɗe bakin. Kabiru Mai Damma Ɗan Wasa, manajin daraktan Ɗan Wasa Movies Sokoto, na ɗaya daga cikin manyan bakin. MD na kamfanin ya nuna jin daɗinsa da kuma godiya ga Sanata Wamakko bisa irin goyon bayan da yake baiwa kamfanin. Sannan ya yi godiya ga sanatan bisa ga irin goyon bayan da shi da mukarrabansa suke samu ta hannun Alhaji Abba Shehu Tambuwal, wanda ya kasance a matsayin mai bada babbar gudunmuwa da kuma taka muhimmiyar rawa a ci gaban kamfanin. Musamman ma, dan wasa ya yaba da al'adar sanatan da ta daɗe tana ɗaukar nauyin buɗe baki ga dubban mutane a duk tsawon watan Ramadan. A lokacin da yake zanta da wakilin Muzayyanu Halliru Kilisa, mataimakin daraktan ƙananan makarantun sakandare Subeb, Kabiru Bello Ɗan Yaya, ya bayyana cewa ba kawai jama'a ke buɗe baki a gidan sanatan ba, amma kowane bako yana karɓar kuɗi idan ya tashi tafiya gida, wanda hakan ya nuna irin karamci da sanatan ya nuna. Ɗan Yaya ya yaba da jajircewan sanatan kan wannan aikin na alheri wanda ya kwashe shekaru yana yi. Taron ya samu halartar manyan mutane daban-daban da suka hada da Abdullahi Shehu, ɗan wasan ƙwallon ƙafa na ƙasa, sakataren gwamnatin jiha Bello Sifawa, Honorable Nasiru Italy, shugaban matasa na APC, Malam Bashir Gidan Kanawa, sakataren yada labarai na gwamnatin jiha Abubakar Bawa, General Manager Alu TV Bashir Abubakar Sarkin Hausawa, Alhaji Abdullahi Stim, jagora ga mawakan APC na jihar Sokoto, Nabiu Dr. Kalanzir, jagora ga 'yan dirama na jam'iyyar APC, PA ga Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko Umar Dunguza, mataimakin Director Junior Secondary School Subeb Kabiru Bello Ɗan Yaya da sauran manyan baki. Shi ma Sanata Wamakko a nasa martanin ya nuna godiyarsa ga Allah da ya bashi damar ganin wannan watan Ramadan. Ya gabatar da addu'o'i yana mai neman Allah ya karɓi ibadar ta azumin da albarkar gwamnatin jiha da al'amurarta da yafewa kurakurai. Ya miƙa godiyarsa ga MDin.
Manyan 'yan kasuwa, jami'an gwamnati da suka halarta da duk wanda ya halarci buɗe bakin. A ƙarshe kuwa ya roƙi Allah da ya maida duk waɗanda suka halarci buɗe bakin lafiya. Taron dai ya jaddada ruhun watan Ramadan tare da ƙarfafa fahimtar al'ummar akan wannan wata mai tsarki. Ƙarshen takaitattun labarin kenan, Ruth Manu daga nan kamfanin ɗan wasa Movies Sokoto.